Sashen Hausa na Muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Da fatan an wuni lafiya. Sunana Aisha Mu'azu, tare da Baba Yakubu Makeri da sauran abokan aiki muke farin cikin kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci cikin shirinmu na yammacin yau Lahadi 24 ga watan Disamba na shekarar 2023. Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, da farko ga Baba da kanin labarai.
To Aisha, yankin Jabaliya da ke arewacin Gaza shine inda hare-haren Isra'ila suka fi mai da hankali a kai a cikin dare da kuma sanyin safiyar yau Lahadi. Sojojin ruwan Iran sun kara wasu makamai masu linzami guda biyu masu tsananin haɗari da aka kera a gida a cikin rumbun makamansu, a cewar gidan talabijin ƙasar. Kana a yau Lahadi wata fashewar wani sinadari ta kashe ma'aikata 13, kana ta jikata wasu 38 a wani kamfanin sarrafa karafe mallakar Indonesia Stainless Steel ko kuma ITSS a taƙaice.
To, kanin labaran kenan. A cikin shirin namu na yanzu kuma za a ji ta bakin wani malamin addinin Kiristanci a game da mahimmancin bikin Kirsimeti.
Lokaci ne da a yada ƙauna, taimakekeniya, kyautata mu'amala, maƙwabtaka da zamantakewa.
Sannan za a ji yadda 'yan Afirka mazauna ƙasashen Turai mabiya addinin Kirista ke bukukuwan Kirsimeti a Turan.
Ana ce ana shirin Christmas, ba za ka ji kukan rago ba ko ka ga mutane suna murna, ana nuna farin ciki a fuska. Kowa yana gidan shi.
Kazalika za a ji cewa masu ruwa da tsaki a Ghana sun yi kira da mahukunta da su tabbatar da an gudanar da bukukuwan Kirsimeti lafiya. Kamar kullum a rana irin ta yau, Halima Abdulrauf na nan tafa da shirin Matasa a Duniyar Gizo. Kuma a yau shirin ya yi nazari ne akan tasirin ba da lambar yabo ko kuma karrama ayyukan matasa a kafafen sada zumunta. Bayan nan kuma za mu karanto wasu daga cikin sakonnin da kuka aiko mana ta imel. Amma dai yanzu sai a sake gyara zama a saurari labaran duniya.
Assalamu alaikum jama'a, ga kashin farko na labaran duniya, mai karantawa Baba Yakubu Makeri. Yankin Jabaliya da ke arewacin Gaza shine inda hare-haren Isra'ila suka fi mai da hankali a kai a cikin dare da kuma sanyin safiyar yau Lahadi, inda Isra'ilan ke cewa ta kusan yin nasarar ƙwace ikon arewacin Gazan. Isra'ila ta ce hare-harenta sun taɓa wurare 200 da ta auna a Gaza a cikin 'yan kwanaki da suka shuɗe. Yanzu muna mai da hankali ne akan Hamas a kudancin Gaza. Wani kakakin soja Jonathan Conricus yana faɗa wa kamfanin dillancin labaran AFP na Faransa. Ƙungiyar Hamas ta ce hare-haren sun taɓa Jabaliya da kuma Khan Yunis, inda ke zama mahaifar Yahya Sinwar, shugaban Hamas a Gaza. Kakakin rundunar tsaron Isra'ila Rear Admiral Daniel Hagari ya ce sojojin sun kusa kammala ayyukansu na ƙwace ikon arewacin Gaza. Sojojin ruwan Iran sun kara wasu makamai masu linzami masu tsananin hadari guda biyu da aka kera a gida a cikin rumbun makamansu, a cewar gidan talbijin ƙasar. Talbijin ta ce makamai masu linzamin da suka hada da Talayya da Nasi sun isa tungar sojin ruwa da ke kusa da tekun Indiya a tashar ruwa Konarak da ke kudancin Iran mai nisan kilomita 1,400, wanda ke kudu maso gabas da Tehran, babban birnin ƙasar. Shugaban sojin ruwan Iran Admiral Shahram Irani ya ce makaman Talaya yana cin nisan sama da kilomita 1,000, kuma ya kira shi da mai aiki cikin gaggawa. Irani ya ce makamin mai linzami yana iya sauya inda yake aunawa yayin da aka harba shi. Ya ce shi ma Nasi na iya cin kilomita 1,000, kana ana iya datsa shi a cikin jiragen ruwan yaƙi. A watan da ya gabata, wani jirgin ruwan dakon kwantena mallakar wani hamshakin attajirin Isra'ila ya fuskanci hari daga wani jirgi da ake zargi na Iran din ne a tekun Indiya, a lokacin da Isra'ila ke kaddamar da yaƙi kan ƙungiyar Hamas da ke samun goyon bayan Iran a zirin Gaza. A yau Lahadi wata fashewar wani sanadari ta kashe ma'aikata 13, kana ta jikata wasu 38 a wani kamfanin sarrafa karafe mallakar Indonesia Stainless Steel ko kuma ITSS a taƙaice a tsibirin Sulawesi, in ji shugaban cibiyar masana'antu inda aka ajiye sinadarin sarrafa karafan.
Fashewar ta auku ne yayin da ma'aikatan ke gyaran injin, kana suna datsa masa faifai da misalin ƙarfe 5:30 na safe agogon ƙasar a yau Lahadi, inda ta kashe ma'aikata 'yan Indonesiya guda takwas da wasu 'yan ƙasar China guda biyar a cibiyar masana'antu ta Morowali ta ƙasar Indonesiya, a cewar wata sanarwa. Sanarwar ta kara da cewa an kashe wutar ne da misalin ƙarfe 9:10 na safe. Duba da binciken farko, akwai yiwuwar fashewar ta auku ne sakamakon wata karamar fashewa da aka samu yayin da wani ruwan sanadari da ke tarara injin ya zuba ƙasa. A lokacin gyaran injin ne kuma aka samu wannan fashewar, a cewar kakakin cibiyar masana'antun.
To nan ba da jimawa ba Baba zai sake dawowa da kashin labaran na biyu. Yanzu dai za mu buɗe taskar rahotannin namu daga Najeriya. Ga mabiya addinin Kirista a duniya, gobe ne, wato yau jajibere, gobe kuma Kirsimeti. Kuma a dalilin haka ne wakilin Muryar Amurka Sani Shu'aibu Malumfashi ya zanta da wani limamin Kirista akan mahimmancin bikin Kirsimetin.
To a nan Najeriya, kamar sauran sassan duniya, gobe take Kirsimeti. Bisa ga wannan dalili ya sanya na zanta da Pastor Yohana Buru game da mahimmancin wannan rana ta haihuwar Annabi Isa alaihi salam.
Ina aikin ikkilisiya a Christ Evangelical and Life Intervention Fellowship nan cikin garin Kaduna.
Pastor, shin meye mahimmancin wannan rana?
To gaskiya kam in ana magana ranar Kirsimeti, rana mai muhimmanci ga kowane Krista da ya imani. To muhimmancin Kirsimeti na tare da maganan salama da duniya ke buƙata domin mutum ya fada ga darajar Ubangiji. Na uku, muhimmancin Kirsimeti domin a nuna kaunan Ubangiji Allah da ya nuna wa duniya, domin ya aiki ɗansa haife shi kaɗai wanda ƙololuwanta shine domin duk wanda ya ba da gaskiya ya samu rai madawami, wato ya sami ceto. Lokaci ne da a yada ƙauna, taimakekeniya, kyautata mu'amala, maƙwabtaka da zamantakewa. Lokacin da na yafiya, lokacin da kowa zai koma ga Ubangiji Allah ya roki Allah gafara wurin da ya saba Allah, kuma ya gyara rayuwarsa da Allah Ubangiji da 'yan wasu bil'adama.
Waɗanne irin abubuwa ya kamata mabiya bisa al'ada suka saba yi a irin wannan rana na Kirsimeti yau?
Ya kamata Kirista ya nuna wa kowane mutum, ba Kirista ba, makwabtansa, ko musulmai ne ko wasu mabambanta addinai, ƙauna. Lokacin taimakekeniya ne, lokacin sadaukarwa ne, lokacin bauta ne, lokacin da mutum zai tsarkake kansa ya kuma keɓe kansa domin godiya Allah, domin murna abin da Yesu ya shigo duniya da ya aiwatar kan fansan bil'adama. A yi rayuwa cikin tsanaki, cikin tsarki, cikin kaunan juna da kuma yawaita kyaututtuka, a tausayawa juna, a ziyarci juna, a yi musu abin da ya wajaba, banda saba son addini Krista, amma a gina cikin mu'amala da zamantakewa.
Ana tafiya wajen mujama'ai don yin bauta a wannan rana da shauransu. To, kuma ana sa sutura masu kyau da shauransu in za a tafi. Yaya yake ga wanda yanayin yadda halin ƙasa yake ciki yanzu, a wanda bai sami sukunin yin wannan ba?
A gaskiyar maganin shi ne babu wani tsari a cikin addinin Krista ko a cikin littafin mai tsarki cewa sai mutum ya sa sabon riga ko ya yi wasu abubuwa hidimomi masu nauyi a kansa. Gabaicin ga maganar tattalin arziki da ya shafi duniya gaba ɗaya har mata shafi Najeriya. Ana cikin halin tsanani, to dole tsohuwar gida, dole yara, dole matasa, ‘ya'yanmu da mu karan kanmu mu zama masu tunani mai zurfi, masu tausayawa iyaye, masu san halin da muke ciki, ke kunshe ciki. Kada mu je mu ƙage wani abu ko mu yi wata ƙage domin neman biyan bukatanmu, domin son kanmu. Amma rana an keɓe shi ba don a sa sabbin riguna ba ko kuwa a ci abinci abin da ba bai waje ba, a'a, an shirya rana ne don abauta Allah, a nuna wa duniya ƙauna. In kana da hali ka yi, in baka da hali ka yi haƙuri, ka yi godiya Allah. Ranar godiya ne ga Allah Ubangiji.
Gobe take Kirsimeti. Talata ne Boxing Day. Sani Shu'aibu Malumfashi, Muryar Amurka, Najeriya.
Ta gaida na Malumfashi. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC kai tsaye. Yanzu kuma ga Baba da ci gaban labaran duniya.
Shugaban Amurka Joe Biden da sauran iyalansa sun nufi Camp David, inda shugaban ƙasar Amurka ke hutawa a Maryland da ke kusa da Washington DC, domin hutun Kirismeti.
Biden da sauran iyalansa, ciki har da ɗiyansa Ashley Biden da ɗansa Hunter Biden da kuma jikansa Beau Biden, sun bar fadar White House a jiya Asabar. Uwar gidan shugaban ƙasa Jill Biden ta yi amfani da wani ɓangare na ranar a sansanin soja na Fort Campbell da ke jihar Kentucky, inda a ranar 9 ga wannan watan Disamba aka samu ruwan sama kamar da bakin kwarya wanda ya barna a wurin, kana ya sanadin raba mutane da dama da matsugunansu. Shugaban ƙasa da uwar gidansa Jill Biden za su dawo Washington DC ne a ranar Talata, kana su nufi St. Croix a tsibirin Amurka na Virgin domin yin hutun sabuwar shekara. A ranar Juma'a kuma iyalan Biden sun kai ziyara a asibitin yara na ƙasa domin ganin yara marasa lafiya da iyalansu. Manoma a ƙasar Poland sun ce za su dakatar da wata zanga-zanga a kan iyaka da Ukraine a Medyka daga yau Lahadi. Amma masu motocin dakon kaya sun ce za su ci gaba da tare wasu mashiga guda uku a lokacin Kirsimeti, kuma za su ba da damar wasu motoci 'yan kalilan ne kawai za su wuce fiye da yadda suka faɗa a jiya Asabar. Direbobin Poland sun tare hanyoyi da dama na shiga Ukraine to ranar 6 ga watan Nuwamba. Suna buƙatar ƙungiyar Tarayyar Turai ta samar da wani tsari da kamfanonin Ukraine za su nemi takardar izini da za su yi aiki a ƙasashe mambobin ƙungiyar Tarayyar Turai. Haka zalika, idan motocin dakon kaya daga ƙasashen Turan su masu samu takardar izini kafin su shiga Ukraine. Daga bisani manoma sun karu da su suna buƙatar gwamnati ta ba da tallafi akan masara, kana kar ta ƙara kuɗin haraji. Roman Kondrów, ɗaya daga cikin shugabannin manoma masu zanga-zangar, ya ce bayan tattaunawa da ministan noman Poland Czeslaw Siekierski, za su dakatar da zanga-zangar a Medyka daga safiyar wannan Lahadin har zuwa ranar 2 ko 3 ga watan Janairu, in ji kamfanin dillancin labarai PAP.
Baba Yakubu Makeri kenan ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla, yanzu kuma za mu sake waiwayar sauran rahotanninmu. Wannan karan za mu kaɗa Turai, inda su ma suke shirin bukukuwan Kirsimeti gobe ranar 25 ga watan Disamba. Amma wai shin yaya bikin yake kasancewa a Turai? Ramatu Garba, gare ki.
Mabiya addinin Krista a ƙasashen Afirka da dama na dai raya ranar Kirsimeti da soma zuwa mujami'u a safiyar ranar 25 ga watan na Disamba, inda daga bisani ake dawowa gida a soma hidindimu na girke-girke da rabe-raben abinci ga makwabta tare da kai ziyara ga 'yan uwa da abokan arziki da dai sauransu. Sai dai a nan Jamus, kamar yawancin ƙasashen Turai, ana dai kaiwa ƙololuwar shagulgulan ne a jajiberin bikin Kirsimetin.
Letztendlich am Heiligabend, den 24. Dezember.
Herr William Schaff ya ce Jamusa Kristoci na bikin tuni da haihuwar Yesu Almasihu da gayyatar 'yan uwa da abokan arziki, inda a jajiberin ranar Kirsimetin ake haɗuwa yara da manya. Ana musayar kyaututtuka, daga nan sai a yi liyafar cin abinci na musamman da aka shirya. Daga nan kuma sai a yi ta yi wa juna fatan alheri.
Oder Barbecue.
Wannan tsarin dai duk da armashinsa ya yi hannun riga da al'adar shagulgulan Kirsimeti na 'yan Afirka. Miss Mary Zakariya, 'yar asalin jihar Gombe da ke arewacin Najeriya, ta dai yi katarin yin Kirsimeti a karon farko a Jamus.
Christmas a nan wurin daban ne yake da Christmas da muke yi a gida can a Najeriya da kuma a Arewa. Ana ce ana shirin Christmas, ba za ka ji kukan rago ba, ko ka ga mutane suna murna, ana nuna farin ciki a fuska. Kowa yana gidan shi, babu a ce a za a yanka rago, a'a da a siyo kaji a zo a yanka a gyara.
Ita kuwa Evelyn John cewa ta yi bata sauya zani ba.
For the past 8 years.
Ta ce shekara ta 8 a Jamus, amma kowace shekara daga ni sai mijina da 'ya'yana ke bikin Kirsimeti. A irin wannan lokacin a gaskiya ina kewar ƙasa ta Najeriya sosai.
Ah, I miss Nigeria.
Wannan yanayi dai na sanya da dama daga cikin 'yan Afirka kewar gida a lokacin shagulgulan da ke da matuƙar mahimmanci ga mabiya addinin Kirista.
Wasansu dai na iya ƙoƙari don ganin sun ɗebe wa kansu kewa. Matashi Leo Ken ɗan asalin ƙasar Kamaru ne da ya bayyana Muryar Amurka yadda ya bullo wa shagalin na bana.
Unlike back home where Christmas is an entirely family affair, my Christmas here is usually different. In order not to stay homesick on Christmas Day, what we have decided to do this year with friends is we came together, contributed some money, and we are going to be partying tonight.
Ya ce bikin Kirsimeti a nan ya sha bamban da na gida. Kuma don ma kada mu yi kewar gida, ni da abokaina muka haɗa kuɗi kuma muka fita cin abinci tare. Kowa na ba da labarin yadda ya saba gudanar da bikin a gida kafin kuma daga bisani kowa ya kama gabansa.
I mean, there are many of us who don't have about how it usually and drink, usually and drink, and then at the end of the day, everybody parts ways.
To, Allah dai ya taimake mu, kowa da yanda Allah ya yi woshi da kuma inda yake zama. So Allah ya taimake mu ya sa mu yi Christmas lafiya, sunansa ya samu ɗaukaka, albarku su zama namu.
Ramatu Garba Baba, Muryar Amurka daga birnin Bonn a tarayyar Jamus.
To an gaishe ki Ramatu Garba. Kada a sha'afa, shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka daga nan birnin Washington DC. Yanzu daga Turai kuma za mu nufi Ghana. Gare ka.
Gargadin masu ruwa da tsakin na zuwa ne wasu 'yan kwanaki kadan bayan wata motar ɗaukan kaya ta buge wasu masu kasuwancin Kirsimeti a Accra, babban birnin ƙasar, abin da ya sanadin mutuwar wasu tare da jikkata da damansu. Yayin jawabinsa da manema labaru, shugaban ƙungiyar masu motocin Progressive Transport Owners Association of Ghana, Protoa a taƙaice, Benjamin Agosu Katipo, ya ce kamata ya da dukkanin masu ababen hawa da saura masu amfani da hanya da su kula da harkokinsu domin tabbatar da cewa an rage ko kaucewa haɗurran tituna kafi, yayi da ma bayan bukukuwan Kirsimeti. A cewarsa, za a iya kaucewa yawaitan haɗurran tituna da galibi ke fuskanta a lokacin bukukuwan idan direbobi sun yi taka tsantsan akan hanyoyi. Ya ce galibin direbobin suna karya ka'idojin zirga-zirgar ababen hawa ba tare da an hukunta su ba. Sa'annan kuma suna kasa lura da alamomin da ke haifar da kashe-kashe da hasarar rayuka akan hanyoyin. A don haka ya yi kira ga direbobi a faɗin ƙasar da su yi ƙoƙarin kiyaye dukkanin alamomin hanya tare da bin duk wani ka'idan zirga-zirga don gujewa akuwan irin wannan barna. Mr. Katafo ya kuma shawarci direbobi da su guji kashe kuɗi fiye da kima waɗanda ba su da amfani, abin da ya lura cewa yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke haifar da haɗurra da direbobin ke yi a lokacin bukukuwa, musamman ta Kirsimeti. To sai dai na samu zantawa da wasu direbobi a birnin Kumasi domin ji ta bakin su ko shin me ya kamata da su yi domin kaucewa hatsari yayin bikin Kirsimeti. Ga dai abin da suke fada, ciki ma har da baiwa kawunan su shawara.
Sunana Audu Sayi. To, game da cikin Christmas gan ya kamata mu dan waye direbobin nan mu yi hankuri da juna. In direba ya zo ya ce wani abu ya bata, ya kamata kawo nan mai shi ya tabbatar kama abin ya bata, je ka gyara ma direba don shi mai samu kurciyan aikin nan. Ta don wanda ke shan giya kuma, don Allah ya daina, don giyan na bai kawo ma alheri, yana kawo matsala. Kuma abu guda, kana turan lori bai kamata kana receive call ba, don shi ma yana cause accident.
Tanko Jibrin, Christmas ga ana hasari banza banza. Saboda Allah, kan da kake tuƙi ka zama na kai direba ne, don Allah ka sa hankali, saboda yanzu mutuwan nan yana zuwa ne bai tsallama. Kan da kake ɗeban ƙwaya, don Allah kai hankuri hal a ƙare. In kana tuƙi, don Allah ka kiyaye, saboda yanzu tsakanin bakwan ga tafiya yanzu yanzu yaro ya yi gilma, baka cikin hankali ka je ka buge yaro, kai hasari ya zo kuma ya zama mana da na tsane.
Wani rahoton da hukumar da ke wayar da kan al'umman ƙasar Ghana kan muhimmancin ɗaukan matakan kaucewa tsunduma cikin haɗurra a Ghana ta fitar ya nuna cewa a shekarar da ta gabata, wato shekarar 2022, a lokacin Kirsimeti daga ranar 24 zuwa 26 ga watan Disamba an fuskanci haɗurra da adadinsu ya kai 142, cikinsu ko mutane 215 ne suka jikkata. Kazalika 25 suka rasa rayukansu, abin da masu ruwa da tsakin ke buƙatar da direbobi da masu amfani da ababen hawa su ba da gudunmuwa sosai wajen ganin an shawo kan wannan matsala. Hamza Adam, Muryar Amurka, daga Kumasi, Ghana.
Ta gaida Hamza Adams da wannan rahoto, wannan ne kuma kai mu ga shirinmu na gaba.
Matasa, miya da alkhairi karmiya da zamba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da arzikin sake kasancewa cikin wani sabon shirin Matasa a Duniyar Gizo. Shirin da ke taɓo duk batutuwa da suka shafi mu'amalar matasa da kafofin na yanar gizo. Sunana Halima Abdulra'uf, jagorar shirin.
Maza da yan mata kan ku zan yi casa har da matan gidan ba ba sa ba.
Madalla, a cikin shirin na wannan lokaci za mu yi nazari ne akan tasirin ba da lambar yabo ko karrama ayyukan matasa a kafafen sada zumunta, musamman ganin yadda ake ba da mahimmanci ga hakan a duk ƙarshen shekara a ƙasashen duniya, inda ba a bar Najeriya a baya ba. A wannan makon da ya ƙare dai an shirya tarukan karrama matasa waɗanda suka yi fice a kafofin yanar gizo da dama, waɗanda suke wallafa ababen da ke ƙara wa matasa 'yan uwansu sani akan hanyoyin samun kuɗaɗen shiga, faɗakarwa da ilmantarwa, kama daga taron ba da lambar yabo na Arewa Agenda, Pandora da dai sauransu. Yanzu bari mu fara sada ku da Maryam Abbas Bichi, matashiya da ta samu lambar yabo na matasa masu ƙasa da shekaru 30 a duniya da ke ba da gudunmuwa a kafofin yanar gizo.
A hakikanin gaskiya, wannan lambar yabo da na samu da kuma karramawa ba ƙaramin farin ciki ne ba da jin daɗi, ganin da alhamdulillah kamar an yaba da ayyukan da kake yi ne, al'umma suka ga lallai ya kamata a yi maka dan wani abu domin godiya ga abin da kake ga al'umma. A haka na ɗauka, kuma na yi matuƙar farin ciki, kuma wannan ya ƙara min ƙwarin gwiwar cewa ci gaba da shi. Wannan lambar yabo na same ta ne daga ƙungiyar Arewa Agenda da kuma haɗin gwiwar wasu gidajen media, Daily Nigerian da kuma PR Nigeria. So ba ƙaramin farin ciki ne ba da wannan al'amari. Abu na biyu, a gaskiya kamar yadda kusan kowa ya sani, ni matashiya ce da nake gwagwarmaya akan wayarwa da mata da matasa kai akan yadda za su amfana da kafafen sadarwa na zamani su dan samu abin shiga, wato digital marketing. 'Yan kasuwa yadda za su tallata hajar su, su kuma wanda ba sa ma sana'ar ko ba sa wani aikin yi za su amfana da wayannan kafafen sadarwa na zamani su ringa bawa kansu ayyukan yi ta hanyar digital skills da sauransu. So a taƙaice wannan shine abin da nake yi. Haka zalika kuma abubuwan da nake wallafawa, ina wallafa su ne da harshen Hausa domin a samu cikakkiyar fahimta.
To Maryam, waɗanne ayyuka kika fi baiwa ƙarfi kuma kike ganin suna daga cikin dalilan da ya sabbaba baki lambar yabo na wannan shekara?
Gaskiya ayyukan da na fi ba da ƙarfi a wannan shekarar su ne ayyukan da suka danganci dandalin Mu Inganta Sana'ar Mu. Na yi ƙoƙari na rajistar babban kamfani mai suna Mu Inganta Digital Concept, wanda aikinsa kawai ya ringa taimakawa 'yan kasuwa yadda za a ringa tallata musu hajarsu. Sai kuma shi karan kanshi dandalin Mu Inganta Sana'ar Tamu da muke horaswa musamman mata ƙananan 'yan kasuwa na SMEs. Abinda na yi ƙoƙarin yi sosai a wannan shekarar, banda trainings haka, don akwai trainings na 'yan makaranta yara tun daga kan 'yan secondary da kuma ma na 'yan jami'a har medical students ma da sauransu. So dai wannan shekarar gaskiya abin da muka mai da hankali sosai akai shine horaswa da kuma creating the awareness, shine influencership ɗin da muka ringa ƙoƙarin yi da jan hankalin mutane kuma a ganin cewa mun wayar da kan al'umma akan amfani da fasahar zamanin nan, tun daga kan kafafen sadarwa, yadda za a amfana da su, wayoyin hannu da sauran ilimin fasaha, wato digital skills.
Waɗannan abubuwa kike ganin ya kamata a bawa mahimmanci a kafofin sada zumunta a shekara mai kamawa?
To a gani na gaskiya abu mafi mahimmanci shine a ci gaba da wayar da kai a wannan gaba da muke ciki, sannan kuma da a rinka tallafawa matasa da suka taso masu fikirori da kuma basirar kirkirar abubuwa da suka zo da innovation, a tallafa musu, a tallata su, a agaza musu. Sannan kuma mu ci gaba da collaboration da partnership, duk masu yin abubuwa irin waɗannan a ci gaba da partnering, a cire kishi da kyashi, a haɗa gwiwa da ƙarfi a tallafa wa masu dabaru irin wa'annan, shine zai gaskiya tabbatar da inganta sana'a. Shi kuma dandalin Mu Inganta Sana'a mun kirkire shi ne domin mu ƙara faɗaɗa wato reach ɗinmu da kuma involving ɗin mutane da yawa domin su zo a ƙara wayar musu da kai, sannan kuma a yi baje kolin siye da siyarwa domin dai a inganta ƙananan 'yan kasuwa ta hanyar wayar da kansu, a ba su ilimi a wannan taro, sannan kuma a ba su kamar platform da za su tallata kansu da hajarsu a wannan taro na Mai Inganta Sana'ar Tamu.
To mun gode da bayani, Malama Maryam. A wani ɓangare kuwa, wani matashi mai shafukan wallafa ababen da suka shafi arewacin Najeriya, musamman Wanda ya samu lambar yabo na Pandora ya ce sauran isar da sako na daga cikin dalilan da ya sa aka karrama shafin nasa.
Sunana Bashir Abdullahi Albash, kuma ni ne CEO na Dokin Karfe, ɗaya daga cikin shafukan da aka ba su award na Pandora a wannan shekara ta 2023. To, kaɗan daga cikin abin da ya sa muka samu nasarar samun wannan award ɗin, kamar yadda su ma masu ba da wannan award ɗin suka bayyana, shine Dokin Karfe tana daga cikin waɗanda suke da saurin isar da saƙo. So ni ina ganin cewar wannan yana da nasaba ne da Dokin Karfe tana da organic followers. Ma'ana organic followers ɗin nan shafi ne wanda tun da aka buɗe shi, duk wanda ka gani zuwa ya kawo kansa. An fara shi ne tun daga mutum ɗaya har ya kai followers, mabiya sama da miliyan 1. Saɓanin za ku ga mafi yawancin shafukan jaridu da suke yanar gizo, idan ka cire irin manyan gidajen jaridu, to mafi akasari za ku ga cewar akwai da yawa daga ciki waɗanda canza masa suna aka yi, da ba ainihin sunan su ba ne, a sai da aka yi amfani da wani suna wanda zai ɗauki hankali, ya jawo hankalin mutane, da aka gama tara wannan mabiyan sai aka canza masa suna. Da akwai hanyoyin da ake duba tasirin page kamar irin na Facebook, Instagram, Twitter. Akwai hanyoyi da dama da ake dubawa a ga irin tasirin sa, adadin mutane nawa ma suke searching ɗinsa, adadin mutane nawa ne suke bibiyar sa, ba tare da mutum ma ya san an yi wannan bincike ba. So Dokin Karfe yana daga cikin shafukan da suke ba da muhimmiyar gudunmawa a arewacin Najeriya.
Alƙalman ƙididdiga dai sun yi nuni da cewa kafafen sada zumunta sun zamo wani ɓangaren rayuwar yau da kullum ga al'ummar kusan dukkan ƙasashen duniya. Kafafen dai na ba da damar sada zumunci, hulɗar kasuwanci da cinikayya, yaɗa labarai da dai sauransu. To masu sauraro, gabaki ɗaya kuma a nan za mu kawo ƙarshen shirin na wannan lokaci. Yanzu a madadin ma'aikata da mahukuntan Murya Amurka ne, Halima Abdulrauf ke mana fatan alkhairi. Mu kasance cikin ƙoshin lafiya. Bi salam.
Kewar kayan ba ta nan ba ta sake ba, me yasa Alƙur'ani ba ta.
To an gaida Halima Abdulrauf. Da haka ne kuma ya kai mu ga sakonnin masu saurare. Sakonmu na farko a yau naka ne Hamidu Kalalabuwa, jihar Diffa, ya ce, "Salam VOA Hausa, da fatan kowa yana lafiya. Ni har yanzu kirana da roƙona zuwa ga ministan gine-gine na ƙasar mu Nijar Kolta, bisa hanyar da ta tashi daga Kilakam zuwa Maine Sorowa, ya kamata ya gyara mana wannan hanyar, direbobi suna cikin wahala. Da fatan Allah ya sa mai girma ministan Kolta ya ji wannan kiran nawa, amin summa amin." Sakon haɗin gwiwa na Abubakar Yahaya Lakwaja da Bala na Yashi Lakwaja, jihar Kogin Najeriya, ya ce, "Assalamu alaikum VOA Hausa. Tunda kotu ta sake tsohon gwamnan babban bankin Najeriya Godwin Emefiele bisa ga cika sharaɗan belin cikin watanni 4 da ake tuhumarsa da karkata makudan kuɗaɗe, kamata ya yi kotu ta baiwa barayin kaji damar cike sharuɗan beli, musamman ma waɗanda suka yi shekaru a gidan yari, ganin cewa kowannensu yana da 'yancin rayuwa tun da ba rai suka kashe ba." Sako na gaba ra'ayinka ne Shehu Adamu Rajau, ya ce, "Mabiya addinin Kirista da ke shirin gudanar da bikin Kirsimeti a ranar Litinin, muna fata za ku yi lafiya ku kammala lafiya. Sannan kuma kada ku manta yin addu'ar Allah ya karkato da hankalin shugabanninmu akan su yi mulki na gaskiya da adalci, domin a gaskiya yanzu kam lissafin baya tafiya daidai." Madalla, sai a mana afuwa ba za mu samu damar kawo muku labarai a taƙaice ba. Ana ne tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka daga nan birnin Washington DC a kan mitoci 1625 kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma ana iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5 zangon FM. Sannan a duk sa'ad da ake so ana iya zuwa shafinmu na yanar gizo wato www.voahausa.com domin sauraron wannan shirin da ma waɗanda suka gabata. Yanzu a madadin dukkanin waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, musamman ma Baba Yakubu Makeri da ya karanto mana labarai, sai wacce ta shirya kuma ta ba da umarni Fiona wa mayinan dudu, da ma wanda ya sada mu da ku Justin, ni Aisha Mu'azu.